نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu girma, muna ma Allah godiya subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon zama a wannan yammaci na 18 na watan Ramadana, bayan mun samu tsaiko na karatu na sati guda, kwana 5 saboda rashin lafiya, kwana 2 kuma saboda karɓar ta'aziyya na na'ibi na biyu na wannan masallaci, Malam Abubakar Dabo, wanda Allah masa rasuwa. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mishi. Allah ya ba mu haƙurin jure wannan rashi da aka yi a wannan masallaci da wannan gari na Kubwa da magarin Abuja gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓi ayyukan shi, ya gafarta mishi, ba mu iyalansa haƙurin rashinsa. Allah ya jagoranci tarbiyyantar da 'ya'yansa. Allah subhanahu wataala ya ba mu rayuwa mai albarka, ya ba mu cikawa na imani. Muna karatu a cikin Suratu Tagabun. Mun tsaya a aya ta 7, wanda insha Allahu yau za mu tashi daga kan aya ta 8. Muna fatan Allah ya fahimtar da mu abin da muke karantawa, ya ba mu ikon aiki da umarninsa. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. فآمنوا بالله ورسوله والنور الذي أنزلنا، والله بما تعملون خبير. يوم يجمعكم ليوم الجمع، ذلك يوم التغابن، ومن يؤمن بالله ويعمل صالحا يكفر عنه سيئاته ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Na'am. Dan tsaida abin nan. Anzalna, ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wan nuri alladhi anzalna, da hasken da muka aiko da shi, muka saukar da shi, shine alqur'ani. Wallahu bima ta'maluna khabir. Kuma Allah subhanahu wataala mai ba ku labari ne akan abin da kuke aikatawa. A yaushe zai ba ku labari? Ita ce ranar tashin alkiyama, rana mai ɗumbin suna kenan. Rana ce wadda za a tara kowa da kowa. Wannan rana babu wanda za a kira shi a ce bai samu zuwa ba. Kowa aka kira shi, babu absent sai present. Rana ce da za a tara ɗan adam na duniya gaba ɗaya. Duk wanda ya zama ɗan adam za a tara shi. Rana ce da za a tara dukkan aljannu na duniya gaba ɗaya. Rana ce da za a tara duk waɗansu halittu na Allah subhanahu wa ta'ala. Za a yi hisabi tsakanin mutane Da aljannu, Allah zai mana hisabi. Shi sa aka ce ranar taruwa, zalika yawmut tagabun. Wannan rana ce ta kamunga, rana ce ta kullu nafsin bima kasabat rahina, rana ce wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, rana ce wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara, rana ce wadda wala taziru waziratun wizra ukhra, rana ce ta kowa za a kama shi a hukunta shi da abin da ya aikata. A rana ce wadda idan mutum ya zo da aikin mutum 1000, ba za a ɗiba a ƙara ma wanda ya gaza ba. Rana ce wanda uba ba zai taimaki ɗansa ba. Rana ce wadda ɗa ba zai taimaki iyayensa ba. Rana ce wadda mace ba za ta taimaki mijinta ba. Rana ce wadda miji ba zai taimaki matarsa ba. Gudun juna ma suke yi. Yau mai firul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi, da kulli imrin yawma idin sha'anun yughnihi. Rana ce ta nafsi nafsi, kowa ta kansa yake yi, babu mai taimakon wani, babu mai tsaya ma wani, ba wani mai belin wani a wannan ranar. Ba mai beli sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya shiga ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam zai samu ceto. Rana ce da Alkur'ani yake ceto, ka zama ma'abocin Alkur'ani. Rana ce da annabawa suke ceto. Rana ce da salihan bayi suke ceto. Rana ce wadda mai ceto bai san zai ceto ba. Rana ce wanda za a ceta bai san zai gaza a cece shi ba. Allah ya ba mu nasaran wannan ranar. Rana ce da ake ayyuka saboda ita. Duk abin da ake yi na ibada ana yi ne saboda a dace da wannan rana. Idan aka zo aka yi awo na ayyukan da bawa ya yi, ya ga ya samu hayewa. Allah ya taimake mu mu haye.
Amin.
Allah ya ce wa man yu'min billahi, duk wanda yake ya imani da Allah, wa ya'mal salihan, ya aikata aiki mai kyau, to wannan ya dace. A ce zaman ka na rayuwar duniya ka aikata mai kyau, to wallahi ka dace. Wanda Allah ya taimake shi, duniyan nan bata ruɗe shi ba, duniyan nan bata haɗa masa fitina ba, duniyan nan bata shagaltar da shi ba, bai manta da abin da ya kawo shi ba. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ya tsaya ya koyi yanda zai bauta ma Allah, kuma ya ɗauki lokaci da ya dace ya bauta ma Allah. Wallahi wannan shine mai rabauta. Amma mutumin da ya shantake, ya sa duniya a gaba, ita yake so ya gina, ita yake so ya tarawa, wannan zai nadama a wannan rana ta yawmu tagabuni. Saboda haka wanda ya aikata mai kyau, ya yi imani da Allah, aikata mai kyau, Allah ya ce kafir anhu sayyi'ati, Allah zai kankare masa zunuban shi, wa yudkhilhu jannatin, zai shigar da shi aljannatai tajri min tahtihal anharu, wanda aljanna akwai ƙoramai masu gudana a ƙarƙashinta. Akwai ƙorama ta ruwa mai daɗi, akwai ta madara, akwai ta zuma, akwai ta giya. Duk abin da mutum yake so ya sha yana nan available. Babu abin da za ka nema aljanna a ce maka ya ƙare, sai dai can. Duk abin da kake so Ba za a ce maka ya ƙare sai dai mai kama da shi ba, yana nan ba mai ƙarewa ba ne. Khalidina fiha abada, kuma suka shiga aljanna har abada za su shiga. A cikin Alkurani akwai khalidina fiha, akwai khalidina fiha abada. Idan ka ji an ce maka khalidina fiha abadan, to ba fita kenan, za a dawwama har abada. Idan ka ji an ce maka khalidina fiha, za a daɗe a ciki ne, amma ba lallai ne a dawwama a ciki ba. Kamar da Allah ke cewa subhanahu wata'ala, labithina fiha ahqaba, wanda za su shiga jahannama za su daɗe a ciki, za su zauna wani tsawon lokaci. Amma duk inda kaji an ce maka khalidina fiha abada, to wannan shiga ne wanda ba a fita. Allah ya ce zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma. Duk mutumin da aka ce masa ya shiga aljanna, to aljanna ba a shiga a fita, wuta ce ake shiga a fita. Amma ita aljanna idan an shiga dindindin ne, za a dawwama a ciki, ni'ima kullum ƙaruwa take yi. Wanda ya shiga azabar Allah kuma azaba kullum ƙaruwa take yi. Allah ya tsare mu.
Amin.
Saboda haka yan uwa, wannan shine ribar ɗan adam a bayan ƙasa, ya yi amfani da lokacin da Allah ya bashi, ya yi tsururuci, ya nemi lahira. Karka yadda wannan duniya ta shammace ka, karka yadda wannan duniya ta shammace ka. Ka mai da hankalinka kan abin da ya kawo ka, ka mai da hankalinka kan ibada. Allah maɗaukaki yana cewa wal asri, Allah sai rantsuwa da lokaci, saboda duk abin da yake da muhimmanci a duniyan nan babu irin lokaci shi ba. Yanzu da za ka ɗauki waya ka yi kira, ka yi minti 5 kana magana, an ka ƙare sai ka ga ba lokaci kake dubawa ba, kuɗin da ka kashe shi ke ɗaukar maka hankali. Alhalin minti 5 ɗin da kai kana kira ba a kan zikirin Allah ba, ba istighfari ba, wannan shi ya zama asara, musamman idan abin da kai magana a kansa ba abin alheri ba ne. Asara biyu kenan, asarar lokaci, asarar kuɗi. Allah sai da rantsuwa da lokaci, ya ce wal asri, Allah sai rantse da lokaci, ya ce innal insana lafi khusr. Ɗan adam yana cikin asarar lokacinsa, yana ɓata lokacinsa a banza. Sai ce illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani. Zaman ka mumini musulmi, to ka fita daga asarar lokaci mataki na farko, saboda za ka yi sallah, za ka yi wasu abubuwa. Amma shi kafuri rayuwarsa gaba ɗaya a cikin asara ce, rayuwarsa gaba ɗaya kafuri from A to Z a cikin asara yake. Amma musulmi duk lalacewarsa ba gaba ɗaya ne ya tafi a banza ba. Shi sa Allah ya ce illal ladina amanu, wanda ya fi shi cin amfanin lokacinsa shine wa amilu salihati, wanda suke ta aikata aikin alkhairi a cikin lokacinsu, shine karatun Qur'ani, shine nafila, shine istighfari, shine sadaka, shine abu kaza. Yana ta amfana da lokacin da zai shigar da kai aljanna. Amma sai ka ce kash, ina ma lokacin da na bata ina kaza ina kaza, da na aikin alkhairi da shi, da yanzu aljanna ta karuwa yi. Don mai shiga gidan aljanna buri ake same shi, buri ake same shi. Yana son ya ga ya shiga Inda ya fi tsada, duk da gidan aljanna babu guri mai araha. Yanzu misalin ku ɗauki garin Abuja ɗin nan, a ce misalin a ajiye ka a zuba, sai a zuba maka mai galan ɗaya a mota, a ce ka shiga garin Abuja, duk inda mota ta tsaya to a wannan unguwar za ka zauna. Ana ganewa?
Na'am.
A sa maka mai galan ɗaya a mota, a ce ka shiga garin Abuja, duk inda man nan ya ƙare wannan unguwar ce a nan za ka zauna. Za ka so man kai ƙare a daidai? Eh?
A'a.
Za ka so man ya ƙare a Kubwa?
A'a.
A garin kallahu sai ka je gurin ba?
A'a, mai tama malam.
Kana son ka wuce?
A sosai ma.
Ka ja mai ta ma?
Yawwa.
To a sokoro ko?
Na'am.
To kaga haka ake sa mutum buri. Yanzu ado Abuja muke aiko? Amma unguwanni su sun fi son daraja ai. Kana ƙara shiga garin Abuja, unguwanni suna ƙara tsada. To haka aljanna buri ake sa maka. Kana shiga cikin gidan aljanna to sai ka so a ce kana can kusa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Na'am.
Kana cikin rukunin gidaje da suke makautaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To saboda haka mu dage da ayyuka, mu sanya ikhlasi a cikin ayyukanmu. Aiki ba zai maka amfani ba idan babu ikhlasi. Mu ƙara sanin wannan. Ana karɓan aiki ne idan ya cika ƙa'ida guda uku. Na farko, aikin ya zama sa ka aka yi, ya sa ba sa ka aka yi, Allah ne ya sa ka ko manzonsa ya sa ka, ba na uku. Na biyu, ya zamanto ka koya ba a cikin jahilci kake yinsa ba. Ka je ka zauna a gaban malamai sun koya maka, an koya maka yadda ake alwala, an koya maka sallah, an koya maka yadda aka ce subhanallah. Kar ka je kana ta subhanallah, kaga bai koya ba ai. To ka ɓata lokacinka. In ka ce subhanallahi ba za ka samu lada ba. Sai ka ce subhanallah, sai ka ji an koya maka. Kar ka ce Allahu akbar, a'a, ka je a koya maka Allahu akbar, ka zauna gaban malami ya koya maka. To sai ka yi wannan sannan ka ci riba. Na ukunsu shine sai ka yi ikhlasi, sai ka yi shi domin Allah. Haka muna da lokaci, me zai hana mu tantance aiki? Wanne ne wanda Allah ya ce, wanne ne wanda manzon Allah ya faɗa, wanne ne kuma bid'a? Aiki me muke yi da wala mu tashi mu gane bambanci tsakanin sunna da bid'a ba? Me amfanin zaman namu? Me amfanin zaman namu? Me muke nema da ba za a koya mana yadda ake furucin a kalmomin ibada ba? Me amfanin zaman namu? Me muke nema? Eh? Idan muka zo muka mutu haka shikenan. Saboda haka mu yi aiki saboda Allah. In ka yi aiki saboda mutum, me zai baka? To wannan abu guda uku shine ribar ibada. Idan Allah sa ka dace da wannan, to sai ka ce alhamdulillah. Sai ya ce watawasau bil haqqi, waɗanda suke kira akan gaskiya. Ka yi da'awa, ka koma ga Allah, kana kiran mutane akan gaskiya, ka ci riba jama'a. Amma a ce kana da'awa kana kiran mutane akan bata, ana ta kiran mutane a ɗora su akan hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani kuma ya dage sai ya karkatar da mutane daga barin hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, riba me za ka samu? Riba me za ka samu? Ka koma ga Allah subhanahu wataala a same ka ka gama rayuwarka akan yi wa manzon Allah kishiya, ba ka son abi hanyar shi, sai dai abi hanyar wani. Allah ya tsare.
Wa tawasau bis sabr, kuma sai an hada da haƙuri, ta hada da haƙuri. Komai za ka yi in kana son ka ci riba sai ka sa haƙuri. Idan za ka yi wa'azi sai ka sa haƙuri. Idan za ka yi tarbiyya sai ka sa haƙuri. Idan za ka zauna da iyali sai ka sa haƙuri. Idan za ka zauna da jama'a sai ka sa haƙuri. Haƙuri shine gishirin zaman duniya, in ji Malam Bahaushe. Wani sahabi ya za samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, a ma'aikin Allah, ina so ka mun wata nasiha da ba sai na sake neman ta a gurin kowa ba. Yana tunanin a gaya masa waɗansu abubuwa, sai Annabi ya ce masa, la taghdab, kar ka yi fishi. Sai ga wannan ai ƙaramin abu ne ko? Ya sake neman a masa nasiha, Annabi ya ce, la taghdab, ni abin da yake gama kar ka yi fushi. A karo na uku ya ce, la taghdab, kar ka yi fushi. An dai ba za ka yi fushi ba to za ka samu nasara ko me ka sa a gaba. Amma za ka yi fushi to za ka rusa ginin da ka daɗe ma kana yi, sai ka rusa shi lokaci ɗaya. Amma kai haƙuri to buƙata za ta biya. To Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana a wannan aya, wanda ya amfani da lokacinsa ya bauta ma Allah zai shiga aljanna har abada. Zalikal fawzul azim. Shiga aljanna kuma shine babban riba. A wata aya Allah yana cewa faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda aka ce aka kira sunansa ba wuta zai shiga ba, aka ce aljanna zai tafi, Allah ce ya raba wuta. Direct entry kenan. Masu shiga aljanna kaɗan ne suke samun shiga kai tsaye, ba a shiga gidan wuta an ɗan yi yaran hali ba, kaɗan ne suke samun wannan. Saboda haka kowa ana son ya dage da neman shiga aljanna ba tare da ya bi ta gidan wuta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ka yi ƙoƙarin neman tsari da wuta ko daidai da wato ɓarin dabino. Karkare na aikin da za ka yi komin ƙanƙantansa wanda zai shigar da kai aljanna. Karka yi aikin da kuma zai shigar da kai wuta komin ƙanƙantansa, karkare na aikin zunubi. To wannan shine. Allah ya taimake mu.
آمين.
Na'am. Walladhina kafaru.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار خالدين فيها وبئس المصير.
Bi'sal masir. Allah ya ce wallazina kafaru, waɗanda kuma suka kafurta, wa kazzabu bi ayatina, Allah ya ce suka ƙaryata ayoyinsa, ulaika ashabun nari, waɗannan su ne ‘yan wuta, khalidina fiha, za su dawwama a gidan wuta. Kun ga bambancin wannan da wancan? Saboda nan ba a ce abadan ba, saboda akwai masu shiga wuta kuma su fita, amma ba masu shiga aljanna su fita. Shi yasa wajen aljanna aka ce khalidina fiha abadan, a wajen wuta kuma sai aka ce khalidina fiha, domin akwai masu dawwama, akwai wanda ba za su dawwama. Allah ka hana mu shiga wuta.
اللهم آمين.
Sai ya ce wa bi'sal masir, mummunan makoma kenan. A ce mutum ya shiga wuta ya samu mummunar makoma. Muna ganin wutar duniya ai ba mu iya jure sanya ɗan yatsansa na minti ɗaya a cikinta. To Allah Maɗaukaki subhanahu ta'ala kakka jarabe mu shiga wuta.
آمين.
Na'am.
ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله، ومن يؤمن بالله يهد قلبه، والله بكل شيء عليم. وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين. الله لا إله إلا هو، وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Na'am. Allah maɗaukaki subhanahu wata'ala ya ce ma asaba min musibatin illa bi idhnillah. Babu wata musiba da za ta faru ba da izinin Allah ba. Duk wata musiba da ta faru, ga Allah na sane da ita. Allah na sane da ita. Shi sa ake son wato kai imani da abu guda uku. Kai imani da abu guda uku. Ka yi haƙuri akan abu guda uku. Ka yi haƙuri akan bin Allah. Haƙuri akan bin Allah shine yin abin da Allah yake so. Ka sama kanka himma, abin da ya zama wajibi a kanka, kar a same ka da kasala. Ka yaye ma kanka ƙiuya da jin kasala a duk lokacin da ake kira sallah. Saboda sallah nan ne ka san ka fara ta har abada ko? Akwai ranar hutu ne? Eh? To me maganin me ribar da ya kamata ka nema a ciki? Shine ka karɓi abin hannu biyu, kar ka sa ma kanka kasala, ka yi makan abin tsari. Isa za ga magabata sai a ce maka mutum ya shekara 30 40 bai rasa ko raka ɗaya ba. Tun da dai sallar nan wajiba ce ba makawa, to Allah ka samun sonta a cikin zuciya. In ta zauna sai ka ji kana Allah Allah ma ta zo, Allah Allah yake ji an kira sallah. Amma idan baka roki Allah ya sa maka ita a zuciya ba, sai ka dinga ya rufe ta, kuma ba makawa sai ka yi. Kuma karan daga lokaci a cikin ba cikin daɗin rai ba, Allah kuma ba zai karɓa ba. Duk abin da za ka yi tsakaninka da Allah in ba cikin daɗin rai ba, Allah ba zai karɓa ba. Ka ba ma kanka hukunci. Duk abin da ka san za ka yi ba da daɗin rai ba, to wallahi ko ka yi ba da ba lada ciki. Saboda haka ka yi wa kanka tsari. Asabru ala ta'a. Na biyu, asabru ala ma'asiya, haƙuri akan saɓon Allah. Kana jin abin akwai zaƙi, akwai ɗanɗano, amma sai ka tuna sakamakon an ka aikata kuma ai uquba ne. Uqubar Allah za ka iya jure mata ne? Da haka sai ka ga ba ka iya aikata sabon Allah, ba ka iya yin abin da bai kamata ba, saboda me? Ƙarshen abin kake dubawa. Na uku su shine as-sabru alal masa'ibi, haƙuri akan musibu, a maka rashi. Ka san kullu nafsin za'iqatul maut. Muna cikin alhinin rasuwar na'ibi na biyu na wannan masallaci, Malam Abubakar Dabo. Ba makawa ai, ba makawa. Akwai ranar da za ta zo wa kowa a cikin irin wannan rana. To ya za ka yi haƙuri ka yi abin da Allah yake so a irin wannan yanayi? Matansa, ‘ya'yansa, aminansa, mu aminansa, abokan aikinsa, abokan shi, ‘yan uwan shi, ya za su yi da irin wannan yanayi idan ta zo? Allah na kallon kowa. Ya ka karɓi abin?
Ya ka karɓi abun? Sowa za ka yi? Hargowa za ka yi? Ko daman can ka ba ma kanka training na irin wannan wata rana, irin wannan abu zai zo maka wata rana, ka yi haƙuri, duk da ba sabawa ake da rashi ba. Dole ne wata ran a ce maka ɗanka ya rasu, ko a ce maka matarka ta rasu, ko mahaifinka ya rasu, ko ɗan uwanka ya rasu, ko amininka ya rasu. To ya za ka karɓi abun, ka yi shi yanda Allah zai baka lada? Muna ganewa? A zamanin jahiliya, idan aka yi rashi, matan Larabawa ya ga kekketa kan tsinka gashinsu suke yi, suna kekketa fiska, suna kekketa fiska. Har wani training ake ma mutane na idan an yi mutuwa na irin kuka za ku yi. Namiji sai ce da matarsa, da Allah ki kwatanta mu gani, idan da na mutu ina son ga irin kukan da zaki. Sai ta jefar da hannu, ta kada gashi, ta kekketa fuska, ce a ashe ba kiya sauna sosai, sai kin yi birgima. Sai ta birgima ka wannan. Ka san ko da nan ƙasar Hausa da an ci an yi mutuwa, sai ka ji wata na neman rijiya, ko za ta shiga rijiya, ana kakkama ta ta faɗi. Wadda shi kenan aljanu sai sau kanta. Kun san dama aljani tsoro da bacin rai shi ke sa su je jikin mutum. Idan mutum na cikin tsananin tsoro, ya tsorata da yawa, to ƙofar jikinsa ya buɗe, aljani zai iya shiga. Idan mutum na cikin tsananin ɓacin rai, ya yi losing control, to aljani zai iya shiga. Idan mutum ya nutsa a cikin sabon Allah, ba ta inda zai iya ambaton Allah bakin shi, ya yi nisa cikin sabon Allah, to aljani yana iya shiga. Na hudunsu shine idan mutum ya yi nisa da askar na kariya, ba ruwan shi da askar, ba addu'an shiga banɗaki, ba addu'an kwanciya bacci, ba addu'an cin abinci, ba addu'an wane ne wane ne, safe da yamma babu, duk bai damu ba, shi kawai yawo yake kaman tinkiya. To wannan duk sanda aljani yake son shiga jikinsa zai iya shiga. To kaga idan mutum ya samu tsananin ɓacin rai, ka yau kanka training ɗin cewa idan aka baka labarin naka ya rasu, ya ya kamata ka yi, ya ya kamata ka yi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ɗansa Ibrahimul Mu'azzam yana son shi, yana son shi. Allah ɗauki rayuwar shi, ya dube shi sai hawaye, ya ce Ibrahim, mun yi rashinka, amma ba za mu faɗi abin da Allah baya so ba. Mun gani ko? Muna alhinin rashinka har hawaye yana zuba, amma ba za mu faɗi abin da Allah baya so ba. Kun ga haka ake so. Har wani sahabi ya ce makin Allah, kai magana kuka mutuwa ne? Ya ce wannan rahama ce da Allah ya sa maluma. Hawaye ya zuba an yi mutuwa ba shi ne damuwa ba, damuwar yana baki, abinda baki zai faɗa shi ake dubawa. Shi hawaye bai da matsala. Idan aka maka mutuwa kana ta zuwar da hawaye ba matsala, amma baki shi ake dubawa, me baki zai faɗa. Za ka ce Allah bai kyauta ba ne, Allah bai daidai ba ne, to baki shi za ka yi controlling nashi, shi za ka controlling nashi. Wata mata ɗanta ya mutu, aka je aka binne shi, ta je tana ta kuka a gindin kabari, tana kuka ta rufe ido ba ji ba gani. Sai ga manzo Allah sama ya zo wucewa, yace bai Allah ki haƙuri mana, inna lillahi ma ata wa lahu ma akhadha. Ki haƙuri ba Allah, ba san ma ko ake mata magana ba. Tace da Allah ka tafi ka bani guri, ka sabun wasu, ka san da nake jin mutuwar nan kuwa, irin ta a rufe. Sai wasu ka ce mata ke Kin san wa yake miki magana? Sannan irin ta ya buɗe ce manzon Allah ne fa, inna lillahi. Sai ta buɗe ido, ta tafi da gudu ta bi shi, ta ce ma'aikin Allah, na yi haƙuri, na haƙuri. Ce a inna masabru inda sadmatul ula. Sai aikin ga kira ladanki kuma ai haƙurin da ake ba da lada ana ba da shi ne a karin farko. Daga lokacin da aka ce Allah ɗauki rayuwa, sai kika ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa khalif li khairan minha. To lokacin za a baki lada. Amma ki zo ki wannan kuma ki tunanin lada kuma ya riga ya wuce. Sai an yi ta faɗin maganganu, an yi ta wane ne, an yi ta wane ne, sannan kuma a zo a ce daga baya kuma an koma ga Allah, baya amfani. Ku ɗauki misalin Arrumaisa, eh? Wanda ɗanta ya mutu, mai gidanta ya fita ya baɗa ba lafiya, kafin ya dawo ɗan ya rasu. Ta lulluɓe shi, ta kwantar da shi a kan shimfiɗa, ba ta yi kuka ba, ba ta yi sowa ba. Mai gidan ya dawo ya ce ya halin da yaro ke ciki? Sai a yaro ya samu nutsuwa. Shi kuma sai ɗauka cewa yaro ya samu bacci, yin gashi an rufe shi da mayafi. Kuna ganewa? Ta kai masa ruwa ya wanka, ka masa abinci ci abinci, suka yi kwanci aure a wannan daren. Sai da asuba ya tafi masallaci, ta ce idan ka je masallaci ka nemi jama'a su taya ka jana'izan yaronka. Ya ce me yaro na? Ce ya rasu ne? Ai tun kan ka dawo ai ya rasu. Ga min irin wannan matar a yau. Eh? Yaro yana da zazzaɓin malaria, yana fufurniya, ka tafi aiki ko ka tafi kasuwa, matan yau za su barka ka zauna? A kira ka a ce ko aikin wani ne ka bar shi, ka bar shi, ai yaron nan ba lafiya, ai yaron nan ba lafiya. To sai an yi training yadda ake karɓar mutuwa. Matan sahabbai, namiji zai fita da safe sai ban kwana da shi ya tafi jihadi, karanta a dawo a ce musu a yayi shahada. Bayan ya tafi jihadin, ba zai hana ta yin aikin abinci ba, ba zai hana ta kula da yara ba, ba zai hana ta yin sallah ba, ba zai hana ta bacci ba. Ta san komai a hannun Allah yake. Saboda haka jama'a sai an yi training, sai an yi training na yadda ake karɓar mutuwa. In ba haka ba sai a zo a yi biyu babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa in maka mutuwa to sai ka ce inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. In ka faɗi wannan to sai kai haƙuri, sai kai haƙuri, ka nemi lada. In ka zo mutum ta'aziyya, abin da za ka ce masa kenan. In ka faɗa sai ka ce a ƙarshe kuma faltasbir wal tahtasib, ka yi haƙuri akan wannan musiba kuma ka nemi ladanka a gurin Allah. Domin shi a tsarin Allah subhanahu wata'ala, mutuwar wani ba zai sa wani ya mutu ba, ba zai sa ya mutu ba, ba abin da zai tsaya. Kowa arzikinsa yana jikinsa. Yanzu Malam Abubakar da ya rasu, ‘ya'yansa ba ta gayyara za su yi ba. Yanzu ne nasu arzikin zai fara motsawa. Shi sa yana daga cikin shikashen istiƙama ka yadda gidanka ba kai ke ciyar da su ba. Ka duba littafin istiƙama na Shehu Dan Fodiyo da ya kawo abubuwa guda 20 a matsayin siffofin istiƙama. An dai kana son ka dace da ihdinas siratal mustaqim ɗin nan da yake faɗa, to ka samu innan siffofi guda 20. Daga cikin su akwai wannan: gidanka ba kai ke ciyar da su ba, Allah ne ke ciyar da ku gaba ɗaya. In kana wani bubbudawa kana ganin kai ke ciyar da su, ba ka musu abinci ba za su mutu, to ka mutu ka gani an ba su ci abinci ba.
Akwai wanda ya mutu ba ci abinci a gidansa ba? Babu. Wani baya mutuwa saboda baya ta gayyara saboda mutuwan wani. Tsari da ake buƙata na rayuwa. In ka ji an wahala, ba yi tsari a rayuwa ba ne. Rayuwa ce ake ta karabici, babu tsari. Amma inda aka yi tsari, to wallahi ba abin da zai tsaya don wani ya mutu. Tsari ake buƙata. Wannan haƙuri guda uku yana cikin shika-shikan imani. Shika-shikan imani: haƙuri akan ɗa'a, haƙuri akan bin Allah, akan saba ma Allah, haƙuri akan masiba. Masiban nan kowace iri ce. Malamai suka ce ko wutan NEPA aka ɗauke, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan abin da ka faɗa, an Allah sa masa albarka, sai ya sa NEPA ta gyaru. Amma mu yau mai muke cewa? Shegu sun ɗauke, shegu sun kawo, 'yan banzan nan sai yanzu. Kaga 'yan banzan ko da ka wuta ko minti 5 ba ta yi ba sun ɗauke. Ba kalma ta alheri a bakinmu. Yaushe nufin Najeriya za ta tsaya? Ba za ta tsaya ba yi sai mun gyara bakinmu. Saboda haka jama'a, ana son mu san yadda ake karɓan wato ƙaddara, mu san yadda ake karɓan ƙaddara. Ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Babu wata masifa da za ta faru face Allah ya san da ita. Akwai abu guda ɗaya da ya kamata mu gane. Yanzu wani ka tambaye shi kace mecece kaddara, yaya ake gane abu kaza kaddara ne daga Allah? Mu yanzu ɗauka muke duk wani abin da ya faru kaddara ne, kaddara ne. Kwanakin na sauraron Brekete Family, ana wata mata ta kawo ƙaran mijinta yana zaluntarta, yana ɗaukan kayanta yana ɓoyewa. Sai ‘yan wanda suka ce to yanzu ki ɗauki takardun gidanki da na motanki ki ɓoye, kake bari ya gani. Kuna ganewa? Sai ta ɗauko, yayanta ya ce ta ɗauko ta kawo masa ya aje mata a wajensa, don in ya gani zai ɗauka je sayar. Sai ta ɗauko takardun akan hanya kuma sai suka gamu da mijin. Kuna ganewa? Ta gamu da mijin kuma, ina za ki je? Za ta je gidan yayanta ne. Me yake faruwa? A takarduna ne cin kai ya aje mu. Sai karɓi takardun gidan, kawo takardun gidan, ba wani zan aje miki ba. Ya je kuma sai da gidan. Wannan kaddara ce?
Ganganci.
Eh?
Ganganci ne.
To, na kawo muku misali ne. Duk idan abu ya faru, ɗayan biyar ne, ko ya zama kaddara, akwai kaddara, akwai ganganci, akwai sakaci, akwai lalaci, akwai almubazzaranci. Mutum yana iya zama cikin talauci, amma almubazzaranci jefa shi a ciki. Amma sai ce maka kaddara, ai kaddara ce, haka Allah ya kaddara ya zama talaka. A Allah ba yana aiko maka da arziki a dunkule ba ne. Allah ya ce maka yi tsari. Wannan tsarin rayuwa da kuke ganin Bature ya tsara shi, musulunci ne kawo shi ba. Ka yi tsari, nawa kake samu a rana, nawa ya kamata ka kashe, waɗanne matsaloli ne a gabanka, wanne ya kamata ka fara ginshikin warware shi, sannan wannan, sannan wannan, sannan wannan. Amma ba mutum irin Bahaushe a yau wanda za ka sami shi gaba ɗaya ya watsar da wannan tsari. Shi malam Bahaushe gaba ɗaya shi rayuwarsa komai akan ƙaddara ne, akan ƙaddara ne. Yana ciyar da mace guda ɗaya, yana samun abin da ke ciyar da ita da kyar, amma an ya ga ta biyu zai ƙaru, zai ƙaru.
Ta zo ne ke tambaya ta, wata ya ga wata bazawara ne, ma shi bai da kuɗi sai 10,000. Wai 10,000 ya sa sadaki? 10,000 ya sadaki? Ce wallahi bai isa ba. Aƙalla ka samu 50,000 ka bata, shine rabin ne su dinar, bai ma kai rabi ba, bai ma kai rabi ba. Ita ma a sha matsa take, ta ce malam na yafe masa ba. Na ce to ki shawara da magabatanki, in sun ce ki yafe masa shi ki yafe masa. Kaji shashashu 10,000 an matsu sai an yi aure. Eh, halin Bahaushe kenan. Can bai gama biyan gidan haya ba, can kuma ya kama jarinsa, baya tunanin da jarinsa zai tsaya, amma tunanin ƙaro aure yake yi. Gidan gidan ya rikice gaba ɗaya, ya kasa yin cefe ne. In ka ce ai bai kamata ka aure yanzu ba, ai ba ka da abin da za ka riƙe matar. Ce a bakin da Allah ya tsaga akron kallau baya hana shi abinci. Duk wani Bahaushe ya haddace wannan hadishi. Duk wani Bahaushe ya haddace wannan hadishi. Idan kuma garin ya yi zafi sai gaba. Ana jin labarinsa a wani sha. Yanzu an ce ya koma Enugu, yanzu an ce ya tafi Lagos. A haka zai ɗaiɗaici kuma ya ɗauka Allah ne tsara mishi rayuwar shi haka. Ganganci da sakaci da lalaci, mutum ba zai tashi ya motsa jikinsa ya ga wani arziki Allah zai ba shi ba. Allah Maɗaukaki ya nuna cewa za a yi yawo a sasannin ƙasa ana neman arziki. Me yake tashi a nan, me ake buƙata, kai ma ka je ka kawo, da haka kai ma za ka samu arziki. Huwa alladhi ja'ala lakum al-arda dhalulan, sai ce me? Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqi. Shine Bahaushe ke cewa Allah ya ce tashin taimake ka. Kwanaki na jin wani malami yana bayanin wani Bahaushe da ya gan shi a Port Harcourt sun tafi wa'azi, sai gan shi a Port Harcourt yana tallan calbi. Ya kira shi ya ce, kai mutumin ina ne? Ba zan faɗi garin ba. Ya ce daga arewa yake, ya faɗi garin. Ya ce yanzu kai mutumin Port Harcourt ya tafi Kano yana kasuwanci, kai kuma sha-sha-sha ka taho zo fita kada sai da calbi. Mutum nawa ne ke jan calbi a Port Harcourt? Kuma shin calbi ma kafin ya tsinke a canja calbi shekara nawa za a yi? Ba sai ka shekara 5 da calbi ba? Eh, kai ba za ka yi abin da arziki zai zo maka ba? Kullum a rabe a rabe kake a duniya. Ba za ta sani sai baka mai duniya Allah ya ce ko? Kai ma ka gunguje ka ga wani rabo ne Allah baka a duniya, ka zama jarumi. Allah ba son ka zama rago, sababo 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 sababo, ka gana ganin Allah zai ba mutane, kai ba zai baka ba. Tunaninka akan wa zai ɗauka ya baka. Allah ya baku mu samu ko? Kai ma ka tashi ka nema, Allah sai fito maka da arzikin naka. Amma ka yi sakaci, ka sa lalaci, ka sa almubazzaranci, rayuwa babu tsari, to dole a sha wahala yi. Shi sa yanzu a ƙasar Hausa wahala ƙarama idan ta zo sai ga kowa ya ƙasa, ya yi ƙasa. Mutum ɗaya a cikin dangin yana samu, to kowa ya zama reshe kuma ya a makale mara a tare kuma a wajensa. Kowa ya daina nema. Ko ka riƙe wata sana'a shekara 30 da wani abu, sana'a an daina yayinta, ba kowa yake harkata ba, amma ka kasa innovation, kai ma ka je ka ƙirƙiro wata sana'ar ko ka jarraba wata sana'ar. Tun ɗan arewa bai iya wannan ba. Yasa ana ta hada-hada a Najeriya, mu an bar mu da bin 'yan siyasa. Yau mu ce wannan ne na kirki, kwana biyu mu zage shi mu jefar da shi.
Mu ce wancan shi ma ne ba daidai ba, mu ce kai, mu jefar, mu karkaɗe wancan ɗin kuma mu sake dawa da shi. Aikinmu kenan. Kowa na ci gaba. Yanzu ɗan arewa abinci kaɗai har yanzu bai wuce magana matsalar abinci ba. Abinci ba mu fi ƙarfin abinci ba. Ba mu fi ƙarfin abinci ba. Abinci ne, abinci. Al'umma ta take abinci ta wuce ana magana harkokin rayuwa. Amma mu abincin har yanzu ba shi ne matakin farko ba? Ba mu fita daga gare shi ba har yanzu. Sati ɗaya yanzu baka fita ba shikenan ba za a yi cin abinci ba, ba za ka yi tsarin da za a ci abinci. Haka jama'a akwai gyara. Ba wai duk abin da ya same ka shine kaddara ba. Kaddara kaɗan take a cikin waɗannan abubuwa. Sai ka kau da ganganci da sakaci da lalaci da almubazzaranci, sannan za ka gano kaddara inda take. Kaddara ba ta da yawa jama'a, ba ta da yawa. Amma mu duk sai mu haɗe gaba ɗaya mu ci kaddara. Allah ya kiyaye. Allah wanda ke cewa wa man yu'min billahi yahdi qalba. Duk wanda ya imani da Allah, Allah zai shirye zuciyarsa. Wato in kun bayanci ma'anan wannan, idan kana neman shiriya Allah zai shirye da kai. Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Yau ka ji abin da malamai suke ta tattaunawa a kai tsakanin malamai ahlus sunna da malamai yan bid'a akan matsayin ahadith na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato kowa yana fahimtar abu ne da irin abun da ke zuciyarsa. Idan kana so ka fahimci abin tsakaninka da Allah, ba wata manufa ta duniya a ciki, to Allah zai fahimtar da kai. Amma kana da wata manufa ta duniya, to ƙoƙari kake sai ka karkato da abun ya zama daidai da inda za ka amfana da duniya da kuma sunan addini. Kuna ganewa? Idan addini kake so tsagoro, shiriya kake nema a gurin Allah, kana neman gaskiya ne, abinda Allah yake so shi kake so ka yi kawai, abinda manzala sama ya ce shi ne daidai shi kake nema, ko za ka rasa mukaminka, ko za ka rasa girma, to sai Allah ya shirya da kai ka gane. Amma idan yin hakan zai rasa ka rasa jama'a, in za ka samu akwai malamin da yake so shi ya tara jama'a, ana ta girmama shi, ana ta masu durƙuso, to shi yake buƙata. Wannan zai iya murɗe kan aya ma ba hadisi ba ma, don a ci gaba na masu wannan. Wani dukiya yake nema, idan ya faɗi zahirin abin da wani aya take magana kai, ba zai samu wannan dukiyar daga hannun jama'a ba, sai karkatar. Amma wallahi idan kana neman gaskiya, Allah zai ɗora ka akan hanyar da za a gane gaskiya. Wa man yu'min billahi yahdi qalba. An dai imani kai da Allah da gaske, abinda Allah ya aiko manzon Allah sama shi kake so ka bi, wallahi Allah zai gyara maka zuciyarka. Ba neman yabon kowa kake ba, ba neman ɗaukaka kake da yau a gurin kowa ba, ba arziki kake nema ka samu gara ɓasa kana cin dukiyar mutane a fakaice ba. Wallahi Allah zai shirya da kai zuciyarka. Wallahi bi kulli shay'in alim. Allah na sane da komai. Idan zuciyarka akwai karkata a ciki, Allah ya sani. Idan akwai miƙewa a ciki, Allah ya sani. Wa ati'u Allah wa ati'u rasula. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzon Allah da'a. Duk abin da Allah ya ce ku bi, duk abin da manzon Allah ya ce ku bi. Fa in tawallaitum, idan kun juya baya, Kuka karkatar da abin da Allah ya ce ko abin da manzo Allah sama ya ce, to ku sani fa inna ma ala rasulina albalagul mubin. Shi ne manzo isar da sako ne nashi, ya isar da sako. Idan kun bi saƙon daidai to kanku, shi da ya isar. Idan kun karkace daga bin saƙon yadda ya kamata, to Allah na yana jiran ku. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, sharran yara. Allahu la ilaha illa huwa. Allah Ubangiji ba abun bauta da cancanta sai shi. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ga Allah subhanahu ta'ala wato shi kadai muminai ya kamata su dogara. Dogaro ga Allah shine ka yadda shine kadai zai ma komai, shine ma'anar dogaro ga Allah. Shi sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan za ka fita gida da safe ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Ce bismillahi, na fita da sunan Allah, tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah, wala haula, ba ni da dabara, wala quwwata, ba ni da ƙarfi sai abin da Allah ya so. Jama'a, wannan ba ƙaramin imani ba ne. Ma'anan ka yadda Allah ne zai baka, ba za ka sa dabararka ba, ba za ka sa ƙarfinka ba. Wannan shi ne cikakken imani. To Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu, Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.